Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Komawa yayi ya zauna tare da kallon mahaifin nasa, dan ya kula kamar maganar da zai yi masa tana da muhimmanci. Yace, "Na'am daɗi na." Jin daɗin nasa ya sake maimaita kiransa cikin karantar yanayin ɗan nasa mafi soyuwa a zuciyarsa ya ce, "Kamar kana cikin damuwa ko?" Daɗi ya faɗa cikin sigar tambaya. "Not at all." Kallonsa daɗin yayi tare da faɗin, "Are you okay?" "Kwarai kuwa, daɗi." "To alhamdulillah," cewar daɗin. Dama wata muhimmiyar magana ce nake so mu yi da kai. Ganin ɗan nasa bai ce komai ba, sai dai ga dukkan alamu hankalinsa yana gurinsa. Yasa ya ci gaba da faɗin, "Zancen maganar aurenka, a ina muka tsaya? Ka samo wadda kake rayuwar da jinin nata? Koko baka samo ta ba har yanzu?" Cikin jin famin da daɗi ya yi masa ya ce, "I'm sorry daɗi, insha Allah ina nan na tsananta addu'a, na tabbata ta kusa bayyana a gare ni." Tare numfashinsa daɗi ya yi tare da faɗin, "Kai dakata Ibrahim, na gaji da jin wannan tatsuniyar taka, don haka na riga da na gama yanke nawa hukuncin." Cikin tashin hankali yake kallon daɗin nasa, jin abin da daɗin nasa ya ce ne yasa ya miƙe tsaye tare da zare ido yana kallon daɗin. Cikin takaici daɗi ya ce, "Maza koma ka zauna, don ka san ni ba shashasha ba ne, don na kula idan na biye maka haka za ka yi ta wasa da hankalin mutane. So kake har na mutu ban ga zuri'arka ba ko me? To ka sani na auro maka mata, yarinya ce karama, kuma ban ga wata tsiya da 'yan birni za su nuna mata ba, don kuwa tana da nata kyawun. Kuma ka sani wannan yarinyar ita ce ta taimaki rayuwata, da yanzu kuna nan cikin kukan bakin ciki." Nan dai kuma daɗi ya koma aikin rarrashi, ganin yadda ya cika yayi fam kamar zai fashe, dan shi addu'ar da yake yi Allah ya sa wannan mummunar masifar mafarki yake yi ba a zahiri ba. Ganin dai har ya fito falon bai farka ba, yasa ya tabbatar da cewa ba bacci yake yi ba, balle ya yi zaton mafarki ne. Bedroom ɗinsa ya nufa cikin tashin hankali, don tabbas idan har aure dadinsa ya yi masa, to ta tabbata kwanansa ya zo ƙarshe kenan. Cikin mutuwar jiki ya faɗa lafiyayyen gadonsa tare da yin filo da hannuwansa yana kallon silin ɗin ɗakin. Ji yake ina ma a ce mafarki yake yi, da idan ya farka sai ya yi sadaka, don gudun kada ya sake irin wannan mummunan mafarkin. Sambatu ya fara yi yana faɗin, "Ina kika shiga jinin jikina? Kin ga abin da nake ta gudu ya faru ko? Kin guje ni, kin shigo rayuwata sannan kika ɓuya don kar na ganki. Duk da na rasa madogara ta, wanda nake da tabbacin shine zai zaƙulo min ke a cikin dubban mata a duniya, wato abokina Muktar, amma ban fitar da rai ga samun ki a rayuwata ba. Wannan yasa na miƙa al'amurana ga Allah, na dage ba dare ba rana ina roƙonsa da ya bayyana min ki. Gashi komai ya rushe, komai ya tarwatse, amma ki sani ba zan taɓa haƙura da neman ki ba. A yanzu babban burina shine Allah ya ba abokina lafiya, duk inda kike sai mun nemo ki." Ya kai ƙarshen zancen nasa tare da damƙar bedsheet ɗin tamkar shine yayi masa laifi. Zuciyarsa ce ta ɗauki zafi, don haka da ƙyar ya tashi ya nufi drawer, tablet ɗinsa ya ɗauko, ya ɓalle su ya watsa a bakinsa tare nufar fridge ya ɗauko ruwan gora ya kora da su. Wani irin jiri yake gani, ga wani zazzafan zazzaɓi da ya rufe shi, take ji idonsa sun fara rufewa, tuni ya silale a gurin ya faɗi. Wayar Anti Radiya ce take ta ringing, zaune take a falonta tare da yaranta guda biyu duka mata. Ɗayar ce ta miƙo mata wayar, ganin mai kiran ya sa ta marmusa, sannan ta yi picking tare da faɗin, "Sorry ta wajena, kar ki min ƙorafi, wallahi abin Diyana ne ya matsa min. Shi yasa ko sallama da mutane ban tsaya na yi ba, na yi tahowata dan na kula da mijina." Ta kai ƙarshen zancen nata cikin sigar zolaya. Daga can Anti Zainab ta ce, "Aikin san halina na san naki, zan rama in dai ni ce." Dariya Anti Radiya ta yi ta ce, "Ke kan ban san sanda za a yi miki abu ki yafe ba. Naji ko ma dai me zaki ce ki ce, amma ki sani zan rama. Dan har girki kika sa na yi ina jiran ki, sai gashi Allah ya sa na yi wasu baƙin." Anti Radiya ta ce, "To kin ga na taimaka miki dan maybe baƙin kunya ne." Dan Anti Zainab take faɗa wa Anti Radiya abin da ya matuƙar bata mamaki. Cikin farin ciki ta ce, "Amma wannan abu ya yi min daɗi. Amma shine daɗi ko faɗa min bai yi ba? Ai da kafin na taho sai na zo na ganta." Nan dai suka daɗe suna hirar su kamar ba da kati suke magana ba. Anti Radiya ta ce, "Gaskiya dole zan faso Kaduna kuwa, amma na san dai ba yanzu ba." Nan suka gama tattaunawar su tare da kashe wayar. Bayan gama wayar ne Anti Zainab ta kalli Samhat wadda take ta tsakurar abinci kamar ba ta son ci. Dan nan tsakiyar falon ta kawo mata. Ganin haka yasa ta ce, "Samhat."
Dago kai ta yi ta kalle ta ba tare ta amsa ba. Ta ce, ko ba kya son wannan abincin na haɗo miki wani? Cikin sassanyar muryarta ta ce, na ƙoshi ne. Murmushi Anti Zainab ta yi ta ce, ɗan wannan da kika ci shine kika ƙoshi? Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ta ce, to shikenan, je ki kai kicin. Tashi ta yi cikin nutsuwa ta nufi kicin ɗin. Anti Zainab kuwa a ranta faɗi take yi, gaskiya yarinyar nan tana da nutsuwa. Bayan ta fito ne Anti Zainab ta ce, ki je ki kwanta, gobe za mu tafi shopping. Sannan ina so a wanke miki kanki kuma a yi miki lalle. Ita da gyaɗa kai ta yi don bata san mai Anti Zainab ɗin take nufi ba. Tare da nufar bedroom ɗin da ta ga Gwaggo ta shiga. Kawai ta shiga ta tarar da Gwaggo tana ta sharar bacci, don haka ta kwanta a saman sofa. Tunani ta shiga yi, yanzu innarta ko tana wani hali ne oho, Allah sarki wande, yanzu ko me suke yi oho. Ta sake raya hakan a ranta. Haka dai ta yi ta tunane tunanenta har bacci ya awon gaba da ita. Jidda ta shigo ɗakin tana faɗin, big brother, kaga Ummi da Anti Rashida sun hana ni shiga falon da. Ai da sauri ta tsayar da ƙorafinta tare da cin birki. Cikin tashin hankali ta nufo shi tana jijjiga shi tare da faɗin, big brother, big brother. Jin shiru ne yasa da gudu ta fita a ɗakin ta sake nufar bedroom ɗin daɗin nata da nufin ko za su kashe ta sai ta shiga. Ai ko da ta shiga babu kowa, don haka kai tsaye ta nufi bedroom ɗin daɗin. Cikin shirinsa na manyan kaya yake tsaye yana fesa turare. Yana ganin ta ya dakata da fesa turaren yana faɗin, lafiya dai mamana? Cikin tashin hankali ta ce, daddy, big brother yana kwance babu rai. Daddy, ka taimaka kar ya mutu. Ai bai jira jin ƙarshen zancen ta ba ya fita bedroom ɗin. Yana shiga bedroom ɗin ya gan shi kwance babu alamar yana da rai. Cikin sauri ya ciro wayarsa yana faɗin, ku yi sauri ku zo, ga ogan ku nan cikin wani hali. Ko minti 2 ba a yi ba sai ga su kusan mutum 5. Daddy kuwa kusa da shi ya dawo tare da ɗago kansa yana kiran sunansa. Da taimakon yaransa aka nufi wani babban asibiti da shi, wanda a nan ne fayil ɗinsa yake. Sosai likitoci suka rufu a kansa, musamman saboda sun san lalurarsa ta ciwon zuciya, saboda wata damuwa da ya sanya a ransa. Sai da suka yi saving problem ɗin sannan suka samu nutsuwa. Fitowa suka yi, a nan Dr. Anwar ya buƙaci Daddy ya same shi a ofishinsa. Sosai ya kwantarwa da Daddy hankali, sannan ya faɗa masa cewa dole ne a kiyaye sanya shi cikin damuwa, kasancewar yana da wata damuwar a ransa. Sannan suka rubuta magunguna waɗanda za a siyo masa. Nan Daddy ya karɓi takardar tare da barin ofis ɗin. A gida kuwa Hajiya Sa'a ce ta biyo bayan su Daddy, ta bar Hajara da kula da Ammi. Zaune suke a bedroom ɗin Ammi, su Jidda ce tare da Hajara mai aikin gidan. Ummi ce ta shigo bedroom ɗin tare da ƙarewa ɗakin kallo. Ganin ɗakin tsaf-tsaf sai ƙamshin turare yake yi. Ammi ma idan baka kula da ramar da ta yi ba, ba za ka gane ba ta da lafiya ba. Gaba ɗaya ba haka take son ganin ta ba. Shi yasa yau ta zo ta yi ta ta ƙare kawai. Dan ita da hannunta za ta ƙarasa kashe ta kowa ma ya huta. Da sauri Hajara ta miƙe tsaye tana faɗin, ranki ya daɗe, kina buƙatar wani abun ne? Wani irin kallon banza Ummi ta watsa mata tare da faɗin, aiken ki zan yi. Cikin ‘yar damuwa ta ce, amma Hajiya, sa ya ce na kula da Ammi. Cikin takaici Ummi ta ce, dan ya ce ki kula da ita sai aka ce idan na aike ki ni ba zan kula da itan ba ne komi? Ta faɗa tana kafe Hajara da idanu. Cikin sanyin jiki Hajara ta girgiza kai tare da faɗin, sorry ranki ya daɗe, ba haka nake nufi ba. Cikin tsawa Ummi ta ce, dalla rufe min baki munafuka kawai. Ki yi haƙuri Hajiya, a ina zaki aike ni? Hajara ta faɗa cikin ɗan rikicewa, ki tafi gidan Mummu Rashida, za ta baki saƙo ki kawo min. Driver na jiran ki. Da sauri Hajara ta fita. Bayan fitar Hajara ne ta kalli su Jidda ta ce, ku tafi falo ku yi kallo, kun ga a nan za ku dame ta. To suka ce tare da fita falon. Suna fita ta matso bakin gadon tana karewa Ammi kallo, wadda ke kwance tana kallon ta sai dai ba ta iya magana. Murmushi Ummi ta yi tana faɗin, Maimuna kenan, wai ke an faɗa miki kishi da family house ɗin zarga wasa ne? To ai mu ba ma zama da kishiya, kuma muddin muka tarar da ita a gida za mu yi waje da ita, musamman idan muka kula da yanayin matsayinta a gurin mai gidan. To ke kin gagara na yi waje da ke saboda iyayenki malamai ne. Wannan dalilin yasa zan kashe ki kowa ya huta. Ita dai Ammi kallonta kawai take yi da tsantsar mamakin lallai ta yarda da wannan kalmar ta Bahaushe da yake cewa makashinka yana tare da kai. Amma tabbas da wani zai faɗa mata Hajiya Rabi za ta iya aikata hakan, ko da ga wani ne ba za ta yadda ba, ballantana gare ta. Hannu Ummi ta sa ta fusge filan da Ammi take kwance, ta ɗora shi a saman fuskar Ammi. Alamar buɗe ƙofa ta ji, cikin sauri ta janye filo ɗin tare da kallon uban wane ne cikin yaran nan ya sake shigowa. Sai dai ganin Daddy ya sa cikin sauri ta fara gyara jikin Ammi. A hankali ta ɗago kan Ammi a saman filo tana faɗin, sannu kin ji Ammi, Allah dai ya kawo miki sauƙin wannan lalura. Cikin mamaki Daddy ke kallon matar tasa, abin soyuwa a zuciyarsa. Wani irin ciwo ne ya same ta har haka? Sosai ya ji tausayin matar tasa, ji yake tamkar ya dawo da ciwon nata a jikinsa. Don kuwa daga gani Allah kaɗai ya san azabar take sha ganin yadda duk ta rame. Sai dai abin da ke bashi mamaki, yana matuƙar jin damuwa da matan nasa da 'ya'yansa a zuciyarsa, amma a fili.
Ya rasa dalilin da yasa yake kasa bayyana damuwar. Matsowa Ummi ta yi kusa da shi, a ranta tana faɗin, ai dole in kashe ki Maimuna. Dibi duk da asiri amma ga soyayyar matarsa nan a idanuwansa. To idan na kashe ta sai ka bi ta can ku yi soyayyar. Jin an dafa shi ne yasa ya dawo daga dogon tunanin da ya yi awon gaba da shi. Cikin kulawa ta ce, haba Alhaji, na san kana cikin damuwa, amma bai kamata ka bari damuwa ta ci galaba a kanka ba. Dukkaninsu Allah zai ba su lafiya. Kallon ta ya ce, sannu da ƙoƙari Rabi, Allah ya biya ki. Hakika ina alfahari da kyawawan ɗabi'unki. Kin riƙe abokanan zamanki da zuciya ɗaya. Yanzu dai mu je ki huta kin ji. Dan gaskiya in dai aikin gidan nan duka ke ce kika yi, na san dole ki gaji. Cikin kissa ta ce, haba dai Alhaji na, ga mara lafiya wani hutu zan je na yi. Ya ce, a'a bar ta kawai ki je ki ɗan samu hutu. Bara na sa Jidda ta zo ta zauna da ita. Oke to shikenan Alhaji tunda ka matsa. Ta faɗa tana fita daga bedroom ɗin tare da daɗin. Nan ya kira Jidda ya ce ta je ta kula da Ammi. Ummin su za ta ɗan huta ne domin ta yi aiki ta gaji. Ita kuwa Jidda a ranta mamaki take yi, to wani aiki ta yi. Dadi kuwa fita ya sake yi daga gidan dan dama haka kawai ya ji bari ya zo ya duba jikin Maimuna ɗin. To amma tunda tana samun kulawa gurin abokanan zamanta har haka to alhamdulillah. Gidan Anti Zainab ya nufa dan so yake ya sa Nasir ya maida Saude sannan daga can ya koma asibiti. Bayan mai gadi ya buɗe masa ya shiga parking space ya nufa yayi parking motarsa. Nokin yayi mai aikin gidan ta buɗe ƙofar. Ko da ya shiga a zaune ya tarar da su a falo. Gwaggwana ta faman ba Anti Zainab dariya dan sosai matar take saka ta nishaɗi. Da sallamarsa ya shigo falon da kuma fara'a ɗauke a fuskarsa. Ganin yadda Gwaggo ta zage sai bawa Anti Zainab labarin Abu Doka take yi da yadda take azabtar da su idan suka taɓa uwarta. Abu Doka kuwa tana zaune saman kujera one seater, sanye take cikin wata tsadaddiyar atamfa riga da skirt, sai hijabin da ta saka har ƙasa, babu ɗan kwali a kanta dan bata iya ɗaurin zani da ɗan kwali ba. Ta linkume saman kujerar da alama sanyi take ji, musamman sanyin esin da ke falon. Bayan sun gaida daɗi ne ya kalle ta ya ce, lallai 'yata ko sanyi kike ji ne? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Anti Zainab ta ce, a'a ko eh, Samha bara na kashe esin nan dan na kula gwaggwama ta fi ki wayewa, ta faɗa cikin son ta ji me gwaggon za ta faɗa. Aiko cikin farin ciki gwaggo ta washe baki tana faɗin, ke mu ma fa mun yi zama a Kano, ai mijina ya taɓa zuwa da ni gidan da yake aiki. Ai in gaya miki idan muka tafi matar mai gidan takan sa a kira ni falon ta mu ta hirar mu suna kwasar dariya. Ke a ƙarshe dai da na ga cimar mu ba iri ɗaya bace sai na matsawa baban Ilu sai da ya dawo da ni ƙauyen mu. Gaskiya dole ta kira ki ku yi hira gwaggo, kina da ban dariya, ji nake kamar kar ki tafi wallahi. Cikin sauri gwaggo ta ce, ai ni kam yau ɗin nan gida zan kwana, duk da zan yi kewar abu biyu, gurin bacci mai kyau da kuma naman kaza, amma abincin ku sai ku, shinkafa a cika mata ganyayyaki, idan ma tuwo aka yi miyar ka ganta tamkar ba ta ƙasar Hausa ba. A'a wallahi ni kam gida na yi yau, gobe na yi tuwon dawa na da miyar kuka na ci har na hantsi. Dariya Anti Zainab ta yi tare da zaunawa bayan ta kashe esin gaba ɗaya. Ta ce to in dai kaji ne zan miki guzurin su. Cikin farin ciki ta ce kai haba. Anti Zainab ta ce Allah kuwa gwaggo. Gwaggo ta ce kai gaskiya yar nan kina da mutunci, amma wallahi ganin farko sai mutum ya ɗauka zaki yi girman kai. Murmushi Anti Zainab ta yi a ranta ta ce wai haka mutane kan ce tana da girman kai. Mutum kan baka iya masa. Ta faɗa tare da kallon daɗi ta ce yaya yau da yarka ta sake jawo min kai. Murmushi daɗi yayi ya ce wai na zo ne na gaya kuka kwana. Ta ce lafiya lau yaya, sai dai ta ki sakin jikinta wallahi. Murmushi daɗi ya sake yi ya ce bakunta ce take nuna miki, amma ‘yata fa ba kanwar lasa ba ce. To haka dai gwaggo ta ce amma ni dai na ga ta a nan shiru shiru. Gwaggo Saude ta ce to wallahi ki yi fatan ta tafi miki a haka, dan wallahi idan ma wancan mugun halin nata kike sha'awar gani kada Allah ya nuna miki. Ke ai mu mun ga bala'i yau dai Lawal yayi bacci mai daɗi. Dariya Anta Zainab ta ce to amin gwaggon mu, ni ma ai na fi so ta miƙe haka. Gwaggo ta ce to lafiyar kenan. Ita dai sama tana jin su a yanzu tunanin gida kawai ke damunta. Bin bayan gwaggo ta yi da kallo wadda ta tashi ta nufi ɗakin da ta kwana wai bari ta fara haɗa kayanta. Dadi ne ya kalli Anti Zainab ya ce daga asibiti na fito. Cikin ɗan zare ido ta ce yaya ba dai jikin Anti Maimuna ba ne ya ƙara tashi? A'a wannan kuma ɗanki ne. Kin dai san komai. Yaya kana nufin bai yi na'am da abin ba ko? Dama na san za a yi hakan. To yanzu yaya jikin nasa? Eh to gaskiya ya samu kulawa sosai gurin likitoci. Yanzu haka dai sun shawo kan problem ɗin. Dan shi Dr. Anwar ɗin ma ya faɗa min cewa ya farfaɗo har ma ya samu bacci. Sannan kuma na hango shi ta glass. To Allah ya bashi lafiya. Zan shigo na duba shi zuwa anjima. Dan yanzu so nake za mu tafi gurin gyaran jiki da ita. Okay to shikenan. Gaskiya ko da kin kyauta. Dan so nake dan da sati guda su tare a gidansa da ke Maitama. Sannan zuwa anjima Nasir zai zo ya maida Saude. Tace okay shikenan yaya. To yanzu kamar nawa ake gyaran? Dadi Ya tambaya. Murmushi ta yi tare da faɗin, har an turo mana. Cikin mamaki Daddy ya ce, wa kenan? Cikin ‘yar shagwabar take musu wani lokacin ta ce, kai yaya wannan tambaya haka? To mijina. ‘Yar dariya Daddy ya yi tare da faɗin, ke ko? Wato dai har yanzu gani kike baki girma ba ko tunda babu yara a gabanki. To ni zan tafi. Har bakin motarsa ta yi masa rakiya sannan ta dawo. Cikin kulawa ta kalli ɓangaren da Samha take ta ce, tashi ki shirya mu tafi da wuri kin ji, saboda kar mu tarar da layi. A hankali yake buɗe idanuwansa har ya kammala buɗe su duka. Ganin inda yake yasa cikin sauri ya tashi zaune. Kallon ƙarin ruwan da ke jone a hannunsa yayi, tuni ya sa hannu ya fusge shi, ya miƙe tsaye don a ganinsa kwanciya ba tasa bace. Dr. Anwar ne ya turo ƙofar, ganin biyar tsaye yasa ya ƙarasa shigowa da sauri yana faɗin sa, menene ya faru? Please sir, ka koma ka kwanta, jikinka babu ƙarfi sosai. Cikin takaici BR ya ce, a kwance ka ganni? Girgiza kai Dr. Anwar ya yi. BR ya ce, to hakan yana tabbatar maka da cewa am okay. Babu yanda ya iya, haka dole ya rubuta masa sallama dan ya kula ko bai rubuta ba tafiyarsa zai yi. Yana fitowa ya nufi wata mota, da gudu ɗaya daga cikin yaransa ya ƙaraso tare da ƙamewa yana faɗin, sorry sir. Cikin sauri ya ce, ina key? Sir, gida za a kai ka ne? Cikin tsawa ya ce, na ce ina key? Da sauri ya mika masa key ɗin. Cikin sauri ya shiga ya ja motar ya bar asibitin. Tuƙi yake amma kwata-kwata hankalinsa baya tare da shi. Ta yaya Daddy zai masa haka? Wace ‘yar kasada ce ta yadda aka ɗaura aure na da ita? Lallai kowace ce ta shigo da rayuwarta cikin haɗari, domin kuwa sai ta yi da ta sanin zuwanta duniyar gaba ɗaya. Lallai ya zama dole na matsa wa likitocin nan su san yadda za a yi abokinsa ya farfaɗo domin su ba zama neman wannan yarinyar. Don tabbas ita kaɗai ce zuciyarsa ta yadda za ta zauna da ita. Lallai ba dan Daddy shine ya haife ni ba, da na ce baya ƙaunata. Kai ko yanzu ma na faɗa a nan dai babu tausayawa. Wannan kawai ya haɗa auren ne. Salon na halaka ta a kai ni prison. Da taimakon Allah ya isa hospital ɗin, yana shiga ya yi parking motarsa. Sannan ya fito ya nufi ofis ɗin Dr. Anas. Bayan bayanin da ya yi masa ya tabbatar masa da cewar yau suke saka ran farkawarsa. Sosai wannan albishir ɗin ya yi masa daɗi don ya tabbatar idan abokinsa ya samu lafiya to dole za su tafi neman ta, wanda kuma ya yi alkawarin ba zai huta ba har sai sun gano ta. Sannan dole Daddy zai haƙura ya saki ita wannan yarinyar ya zauna da rayuwarsa, domin kuwa ya ba wa yarinyar nan matsayin rayuwa a gare shi, domin da jininta yake rayuwa. Sannan ba zai iya haɗa ta da wata ɗiya mace ba a matsayin zaman tare don ya san ba ma zai yi adalci a tsakaninsu ba. Tare suka fito da Dr. Anas suka nufi room ɗin da Muktar yake, da gudu suka hango matarsa ta nufo su tana faɗin, Doctor ya farka, ku yi sauri. Cikin sauri suka ƙarasa ɗakin. Ganin Muktar zaune yana waige-waige ya sa su farin ciki suma. Sai dai ganin irin kallon da yake musu ya sa gaban BR faɗuwa. Dr. Anas ne ya matso kusa da shi ya ce, Muktar. A hankali MK shi ma ya maimaita sunan nasa. Cikin sauri Dr. Anas ya ce, ina matarsa, matso kusa da sauri. Da sauri Hairatu ta matso bakin gadon. Doctor ya ce, Muktar, wace ce wannan? Cikin rashin sani Muktar ke kallon Hairatu, wadda ita ma ganin irin kallon da yake mata ya sa duk ta sha jinin jikinta. Tambayarsa dakta ya ƙara yi tare da nuna ta. Girgiza kai Muktar ya yi. Dakta ya ce, to wata sabuwa. Ya faɗa yana nuna yaron su. Shi ma dai kallon rashin sani ya yi masa tare da girgiza kai. To wannan fa? Ya nuna BR. Nan ya ƙure BR da kallo. Da alamar yana son tuna wani abu sai dai ya kasa. Nan ma girgiza kai ya sake yi. BR kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambatawa a cikin zuciyarsa. Hairatu ma kuka ta saki sosai, wanda ganin kukan nata ya sa Ibrahim Junior shi ma ya fara. Dr. Anas ne ya ce wa BR ya zo ofis ɗinsa zai masa bayanin komai. Bayan ya samu ya rarrashi matar patient ɗin nasa wacce take kukan ƙasa-ƙasa a yanzu. Sosai hankalin BR ya tashi da jin abin da ya samu abokinsa, domin ya tabbatar masa da cewa abokinsa ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ya manta da komai da ya faru da shi a baya. Sai dai idan ana yawan yin wasu abubuwa a gabansa wanda ya kasance an yi shi tare da shi a baya, to wataƙila zai iya dawowa da tunaninsa daidai. Sannan ya ce za su ɗora shi akan tablet waɗanda za su taimaka masa. Sai dai ya faɗa masa babban abin da ke saurin warkar da mutum daga wannan lalurar shine ko dai ya kasance mutum ya sake gani ko jin abin da ya zama shine silar faɗawarsa a lalurar, ko kuma ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa. Kallon Dr. Anas ya yi bayan ya kammala jin bayanansa ya ce, yanzu doctor, a ina za a samu ƙwararren likitan kenan? Eh, akwai wani Dr. Raju a ƙasar Indiya yake. Idan dai kun shirya sai na haɗa ka da shi. Ok, to shikenan, na gode sosai. Gobe zan zo akan maganar dan ni a shirye nake. Zan da yi shawara da ogannina da kuma parent ɗinsa. Dr. Anas ya ce, ok, no problem. Bayan fitowarsa daga ofis ɗin Dr. Anas, ya ji bari ya tafi gidan Aunty Zainab dan ya ji dadinsa ya ce yarinyar tana can gidan, zai yi mata warning sosai, wataƙila idan ta tsorata ta koma inda ta fito. Don haka yana fitowa ya figi motarsa ya bar asibitin ya nufi gidan Aunty Zainab. Mi sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.